Jama'a masu kalam da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau ina Alhamis, muna 1 ga watan Mayu, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na da 2025. Ga cikakkun labaran namu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Labaran namu kuma na musamman ne na wannan rana ta 1 ga watan Mayu, ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta warewa ma'aikata a faɗin duniya. Kamar ko ina a cikin ƙasashe na duniya, a yau innan ƙasar Nijar ma ma'aikata ba su yi ƙasa a gwiwa ba, inda suka fito ƙungiyoyin ƙwadago 15 ne suka fito kwansu da kwalkwatan su tare da mambobin wato ƙungiyoyin nasu domin gudanar da jerin gwano na lumana na bayyana aikin su, yadda suke gabatar da aikin su, game da mika kokensu zuwa ga gwamnati. Wannan ranar ta 1 ga watan Mayu rana ce da ta samo asali tun a shekara ta 1886 a garin Chicago na ƙasar Amurka, inda ma'aikata suka gudanar da wani yajin aiki don buƙatar yin aikin iya awa 8 a rana, wanda a wancan lokacin ne suka yi taho mu gama tare da 'yan sanda, inda aka kashe wato ma'aikata da dama. Tun a wancan lokacin, yau shekaru 139 kenan da ake gudanar da wato wannan zagayen na wato tunawa da wayannan mutanen da suka rasu da kuma yin waiwaye adon tahiya kan bukatocin ma'aikata da gudanar da wato koke zuwa ga gwamnatocin ƙasashe daban-daban. A ko'ina a nan babban birnin Yamai, ma'aikata ne suka fito akan tituna daban-daban domin bayyana aikinsu yadda yake da kuma wato mika kokensu. Ga kaɗan daga cikin yadda wannan jerin gwano ya gudana a nan babban birnin Yamai.
La recevoir, et je crois que c'est une réalité parce que nous les recevons tranquillement dans nos salons. Vive! Camarade Youssouf Soumaïla, secrétaire général du syndicat national des travailleurs de presse.
Ils sont en train de nous présenter un journal en direct.
Donnez-lui le micro. Derrière toi, derrière. Allô, allô. Principal, l'achat, le stockage, la vente, le contrôle de qualité et le traitement phytosanitaire des céréales. Après donc le bureau exécutif national.
D'achat des travailleurs, la
CDT. Oui, l'eau c'est la vie. To, wanda bai sha magani ba ya kauce. Wanda bai sha magani ba ya kauce. C'est les charmeurs. Et c'est toujours le travail du SYNAGEC. Vous voyez que j'ai raison quand j'ai dit que leur absence me pèse beaucoup. Quelque chose qui s'est passé, mais je ne dis pas. De ce côté-là, s'il vous plaît.
L'axe, professionnalisme, excellence.
Bayan wayannan ƙungiyoyin kwadago sun kasance akan tituna daban-daban domin bayyana aikin su zuwa ga al'umma, daga bisani ne ma'aikatu daban-daban suka kasance a cikin harabar ma'aikatun nan su domin gudanar da shagulgula na liyafa da gami da wasanni, duba da alfanun wannan ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta warewa ma'aikata a faɗin duniya. Ma'aikata ma na gidan rediyo da talabijin na ƙasa cewa da RTN ba su yi ƙasa a gwiwa ba, inda su ma suka shirya wata babbar liyafa a nan wato babban ofishin gidan rediyo talabijin na ƙasa cewa da Télé Sahel, inda aka samu halartar magabata na RTN sahun gaba, darakta na Télé Sahel cewa da Usman Alhaji Ibrahim, da magatakarda na RTN Muhammadu Jingarai, wanda ya wakilci darakta na ƙasa cewa da Alhaji Abdullahi Kulubali. Mawaƙin da aka gayyato domin gabatar da shagulgula a nan RTN shine Papa Yaro, inda ya gudanar da waƙe iri daban-daban, musamman ma da shinshina ma ma'aikata na RTN, inda kuma wato ma'aikata na RTN ba su ƙasa a gwiwa ba, wasu daga cikinsu suka cashe gaban wato manema labarai.
Aikin ku ba dare ba rana kuke yi, ku ne fitilar da ke haske duk wasu.
Sosai. Allah ya tsare ku ya ƙara ɗaukaka ku.
Longue vie RTN, longue vie RTN.
RTN gaida kowa.
Bayan nan babban birnin Yamai, a cikin jihohi ma'aikata ma ba su yi ƙasa a gwiwa ba, inda su ma suka gudanar da nasu jerin gwanon tare da mika nasu koke zuwa ga gwamnoni na cikin jihohi. Da za mu kalle waɗannan rahotannin ɗaya bayan ɗaya da abokan aikin mu suka aiko muna a cikin jihohi na wannan ƙasa ta Nijar.
Kamar a ko'ina a duniya, a kuma ƙasar mu ta Nijar, a nan jihar Maraɗi ɗumbin ma'aikata daga ƙungiyoyi mabambanta ne suka fito domin sallatar ranar ma'aikata karo na 139. Tawagar ta ma'aikata ta yi ta wucewa a babban titi na hilin sada zumunci na jihar Maraɗi a gaban gwamnan jihar Maraɗi, Kwantaron Sanda Isu Mamman, da kuma makarraban shi. A cikin tsari da bin doka, jama'a suna taɓi suna kuma yi musu yabo akan yadda suke nuna kishin ƙasa da nuna ayyukan da suke yi ma al'umma. Bayan baje kolin ma'aikata da nuna ƙwarewarsu, sai Ade na birnin Maradi, Laftana Kanar Musa Abdullahi Garba, ya yi jawabin barka da zuwa ga ƙungiyoyin ma'aikata da sunan hukumomin CNSP, inda ya yaba da yadda ma'aikata gudanar da ayyukansu domin bunƙasa ƙasa. Daga nan ne sai shugabannin ƙungiyoyin ma'aikata suka fara karanto koke-kokensu da fatansu ga hukumomin CNSP. Sun fara da juyayen abin da ya faru a jihar Tillaberi a watan Ramadan, inda waɗansu ɓata gari suka hallaka waɗansu al'umma suna cikin sallah. Haɗaɗɗun ƙungiyoyin USTN da CDTN da kuma ESPT waɗanda suka yi kira ga shugaban ƙasa Janar Darme Darhaman Tchiani da ci gaba da hulɗa ta tsaro tsakanin shi da ƙasashen IS, Burkina, Mali da sauran aminan Nijar masu neman ci gaban ƙasar mu ta Nijar. Kwaje-kwaken ma'aikatan sun hada da ƙarin albashi da alawas da ɗaukar sabbin ma'aikata, musamman 'yan kwantara, tare da ƙara inganta ma'aikatu da kuma kayan aiki. Ma'aikatan kuma sun yi kira ga gwamnati da ya ƙara kawo sauƙin rayuwa ga al'umma, musamman a fannin abinci da mahallai. Yayin da ya karɓi kwaje-kwaken na ƙungiyoyin ma'aikata, gwamnan jihar Maradi, Kwantar Sanda Isuhu Mamman, ya jinjina ma ma'aikatan da sunan shugaban ƙasa Janar da Rami Abdulrahman Tchiani da kuma gwamnatin ƙarƙashin jagorancin Ali Muhammad Lamine Zeine akan ƙoƙarin da suke yi na nuna kishin ƙasa a kowane lokaci. Ya ce kuma gwamnati za ta yi la'akari da dukkan muhimman bukatun al'umma da na ma'aikatan ƙasar Nijar, domin ƙasar Nijar ta zama watan sallah sha kallo. Isu Mamman ya ce a wannan sabuwar tahiya ta neman 'yanci akwai buƙatar kowa ya kawo ƙoƙarin shi don gina ƙasar mu ta Nijar, balle ma ma'aikata. Gwamna ya ce suna shirye domin zamnawa tare da tattaunawa da ma'aikata domin lalubo bakin zaren. A ƙarshe, kamfanin Nita ya karrama mai girma gwamnan jihar Maradi da lambar yabo a ƙoƙarin shi na yin jagorancin al'ummar jihar Maradi a cikin adalci da gaskiya da kuma ƙwazo, wanda ke nuna haɗin kai tsakanin gwamnati da ƙungiyoyin ƙwadago na wannan jiha ta Maradi.
Wadda aka yi shi a cikin jihohi daban-daban, jihar Tilaberi ta gudanar da sallar ma'aikata 1 ga watan Mai na 2025, inda al'ummar mutanen Tilaberi sun ba da girma sosai gare ta, inda an je an yi tafiya tun da a nan zamta Station Ola aka je ha Tribune Officiel. Nan gurin ma zamu ca inda magabata daban-daban sun gamu a nan hilin dandali wanda ake ce mishi Tribune Officiel. Nan gurin ma akwai sandika daban-daban inda lalle sun je sun ba da girma ga wannan sallah, inda aka je aka karanta babbar takarda domin ci gaban ƙasar Niger gaba ga gwamnan jihar Tilaberi, Lieutenant Colonel Mai da Bukar. Kuma nan gurin ma akwai shugabannin ma'aikatu da kuma shugabannin jami'an tsaron ƙasa, akwai prefect departamentin Tilaberi da ƙungiyoyi daban-daban na cikin wannan jiha ta Tilaberi. Coordinator regional na USTN, Umar Mumuni, ya yi jawabi kamar haka, inda yana ba da godiya shi zuwa ga al'umma duka gaba ɗaya, zuwa ga magabatan garin Tilaberi da mutane waɗanda suka huto da fifi domin ba da girma ga wannan sallah ta sallan ma'aikata. Bayan wannan, inda suka je suka mika littafi a cikin hannun gwamnan jihar Tilaberi, Lieutenant Colonel Maina Bukar, inda shi ma a cikin farin cikin nashi yana ba da godiyar shi zuwa ga al'ummar mutanen garin Tilaberi da kuma sandika daban-daban na cikin wannan jiha ta Tilaberi waɗanda suka huto domin su ba da girma ga wannan sallah 1 ga watan Mai na 2025, sallan ma'aikata. Magunguna daban-daban da sandika daban-daban suka je suka ba da, aka yi roƙi Ubangijin Allah waɗanda suka riga gidan gaskiya, Allah ba da kwanciya hutawa.
Allah Ubangijin ya tabbatar da kwanciyar hankali a cikin ƙasar Nijar duka gaba ɗaya.
Tururuwar al'umma ne dai, maza da mata, yara da manya, hukumomi na bariki da na gargajiya sun ka kasance tsintsiya maɗarminki ɗaya a dandalin fahimtar juna cewa da Tribune Officiel ta nan birnin Tawa. A wurin waɗannan shagulgullan sallah ta ma'aikata, da farko dai an yi fatiya, daga nan kuma an kai taken ƙasa, bayan nan an ka shiga yin defile na ma'aikatan ƙungiyoyin ƙwadago daban-daban tun daga CAGN zoke dandalin fahimta juna cewa da Tribune Officiel ta nan birnin Tawa. Kowane dai na nuna hikima yanda yake ta da aikin nashi a cikin tsari. Bayan an kammale defilen, gwamnan jihar Tawa Colonel Major Umaru Tawaye ya ɗau jawabi inda ya kai sahihiyar babbar godiya shi da ta magabata na koli na wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, a kan gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya na hafsan sojojin ƙasar nan tamu Abraman Tchiani da gwamnatin shi, zuwa ga dukkanin ilahirin ma'aikatan ƙungiyoyin ƙwadago na wannan jiha ta Tawa da sun ka tsara wannan sallah mai cikakken tarihi. Yalle gwamnan jihar Tawa ya ba da tarihin wannan sallah wadda ta somo tun shekara 1886, daga nan kuma an yi sauran jawabai daban na magabata. Bayan shi sai mun ka saurari ɗaya daga cikin ma'aikatan na ƙungiyoyin ƙwadago na nan Tawa wanda ya bayyana muna mahimmancin wannan sallah kam haka.
Sallah ce wadda muke zakuwa mu gaya ma gwamnati koke-koken mu na ma'aikata, kuma mu bata abubuwan da ya kamata a gyara zuwa gaba. Koke-koken da muka yi mun to da su, kuma mun gaya ma hukumomi na jiha waɗanda za su ɗauka su kai saƙon da mun ka ba su a gaban shugaban ƙasa.
Daga nasu ɓangare su ma ƙungiyoyin ƙwadago na ma'aikatan CDTN sun shirya babbar haɗuwa ta yin sallah alkunutu a babban masallacin Juma'a na nan Tawa domin kwanciyar hankali da zaman lahiya su sabko a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar da ma sauran ƙasashen AES gabaki ɗaya.
Wannan shekara mun ce za mu zo cikin masallatin ne ganin cikin yanayin da ƙasashenmu na AES suke, plus précisément Niger. Da haka muka ce mu zo mu yi karatun Alkur'ani saboda mu roƙi Allah Ubangiji shi kawo muna zaman lahiya cikin ƙasarmu, Allah shi haɗa kawuna 'yan ƙasarmu saboda ƙasarmu ta ci gaba. Don dan ganin haka nan ne muka ɗauki wannan kuduri mu zo mu tara malamai da dukkan sandika a fili wanda a cikin wannan ƙungiya ta CDTN, mu haɗu cikin babban masallaci wanga na Kurfa, mu yi addu'a, mu karanta Kur'ani, mu roƙi Allah, Allah Ubangiji ya sabka rahamar shi cikin ƙasarmu.
A ƙarshe mu ƙara tuna muku da cewa dai su ma ma'aikatan gidan rediyon jihar Tawa RGT ba a bar su baya ba, sun yi tasu sallah cikin murna da farin ciki.
To madalla masu kallon da sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwa kenan a cikin shirinmu na yau innan Alhamis, sai kuma gobe Juma'a da yarda Allah abokan aikin mu za su zo ɗauke da wasu sabbin labarai fula. Amma a hali yanzu a madadin su mai lisise da ke kan gidigam shine sada ni da ku. Lawali Khalifa ya haɗa hotunan, ni kuma na shirya na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu nake fatan Allah mai kwami komi ya sake sada mu da alherin sa daga nan Télé Sahel asuba ta gari. Assalamu alaikum.